To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalan ƙurajen fuska, wanda suke fama da matsalolin ƙurajen fuska, ko kuma fuskan su ta yi duhu ko kuma tabo a fuska. To akwai yanda ake amfani da wasu abubuwa wanda ba su da illa domin magance matsalan ƙurajen fuska, kuma a sa fuska ta yi haske, fata ta yi kyau cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda shine wannan dalilin da ya sa muka ce to bara mu kawo muku wannan bidiyon ku gani kuma ku san yadda za ku yi amfani da waɗannan sirrika ɗin ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Yauwa, sannan shi wanda ka ba mu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan. To da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Dan in misali idan na zo tsarki ko wani abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da ƙuraje ko kuma suke so su gyara fuskar su ta yi kyau ta yi haske, a cire ƙuraje, a cire tabo, to akwai abubuwa da za a yi amfani da su. Akwai wani mai da ake ce masa Zait Laus, sweet almond oil, sweet almond oil, Zait Laus. Zait Laus bai da suna da Hausa, ko kuma in ce ban san sunan shi da Hausa ba, amma dai akwai wasu 'ya'ya da ake ce musu almond wanda suke kamar 'ya'yan kamar namijin goro, amma ba su kai namijin goro girma ba kuma sun fi shi kyau a idon ma. So almond ake ce musu. To man su yawanci man ma dama ba a samun ɗan Najeriya sai wanda aka kawo shi daga waje. Wannan man sweet almond oil ɗin za a nema kamar cokali ɗaya, sai a samu gishiri kamar cokali ɗaya, sai a samu siga cokali ɗaya. Waɗannan abubuwan su ne za a haɗa a gauraya. Idan haɗin bai haɗu ba, shine za a ɗan ƙara wannan sweet almond oil ɗin, Zait Laus ɗin, a gauraya shi sosai ya haɗu. In ya haɗu sosai, sai mace ta ɗauka sai ta shafa a fuskarta. Ta shafa a fuskarta. In ta shafa a fuskarta, za ta bar shi tsawon minti 40. In ya yi minti 40, sai ta samu ruwa sai ta wanke ko kuma sai ta shiga wanka. Haka za ki yi yau, ki yi gobe, ki yi, kina yin haka kullum. Insha Allahu za ki ga yadda a fuskarki take canjawa. In ƙuraje ne za ki ga sun tafi, idan tabo ne za ki ga ya tafi, in hasken fata kike so ma za ki ga ya tafi cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.